Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuadu Umar. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu cika muku alkawalin da muka yi muku. Za mu kasance tare da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi duk duniya da lakabi Dr. Tauhidi. Wannan bawan Allah, wato hidiman tauhidi shi ke gaban shi, addinin musulunci yanda manzan Allah ya kawo saƙon, kullum yana cewa a bar shi yanda ya bar shi, kada kara, kada a rage. Zai kasance tare da mu, zai muna bayani wannan lokacin ga kuma ya tackle wani abin da yake ya shige al'umma duhu, wakafin Sheikh Albani Zaria ko Sheikh Muhammad wato Awal Albani, wanda Allah ya mishi rasuwa, Allah ya jikan shi. Ina ce the last few weeks ga batun, ko mu ce few days ga abin shi ya yi even worse, inda muke ji wasu maganganu da yake ya relate to wakafin Sheikh Albani Zaria, wanda yake ya sa al'umma wasu na tambaya, shin menene wakafi? Wasu na tambaya, wa menene wakafi, menene wakafi? Ba su taba jin wani me ke ga. To waɗanda suka san wakafin sun san matsayin shi, wasu kuma wa ba su fahimce shi da kyau ba, wasu suna kwankwanto shin yanda ake tafiyar da wakafin, wasu na tambayi shin haka musulunci ya nuna. Akwai maganganu da dama. Insha Allah, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, mai lakabi Dr. Tauhidi, yana nan tare da mu a wannan lokacin ga. Duk inda kake saulara, ka gama abokin arziki, ka gama dan wanka, ka gaya mishi Dr. Tauhidi zai soma bayani. Za mu je mu mishi sallama yanzu nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Doctor.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad.
Dakta, muna murna da jin muryanka, muna fata kana lafiya da kai da iyali. Na'am.
Alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ma Allah madaukakin sarki.
Allah ya kara taimakanka, Allah kara maka yawanci rai da lafiya da imani.
Amin. Amin.
A Dakta, wato al'ummar manzala sallallahu alaihi wasallam, muna cikin wani kwankwanto a bisa kan wani abin da yake iliminmu game da abin nan yana da ƙaramin ilimi ne, ba mu fahimci abin da kyau ba.
Amin.
Wakafi, wakafi, domin abin da mutum baka fahimce da kyau ba, maganan da za ka yi kai shi ka yi dai dabara. Amma a musulunce dai akwai wakafi, sannan kuma magana ya fito, al'umma an confuse wakafin Sheikh Albani wanda yake Muhammad Awal mai rasuwa, Allah ji kan shi. Wakafin Albani, mutane na kwankwanto, wa haka ake wakafi, menene wakafi, da sauran tambayoyi. Dakta, muna son ka doki abin magana ka ba mu submission kan wakafi, sannan kuma ka taba muna kan wannan maganan da shige ma al'umma duhu kan wakafin Albani. Bismillah, doctor.
To, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum yan uwa masu sauraro.
Assalam.
Wannan darasi na yau, kamar yadda shi ne Fuad ya faɗa, za mu yi shi ne akan abin da ya shafi waƙafi. Wato dalilin ma da ya sa za mu yi wannan darasi shine akwai waɗansu malamai da waɗansu mutane waɗanda ba su fahimci menene nan waƙafi ba. To rashin fahimtar sosai suna cuɗa abubuwa hatta kai ma suna ganin kuskuren Albani akan abin da ya yi. To tunda matsala ce da ta shafi ilimi, to ya zama wajibi wanda yake da ko masaniya ko fahimta ya fito ya jawabi. Amma in ba don haka ba, Wannan matsala a daidai wannan lokaci ba zan ce komai ba, domin rashin yin magana ina gani ya fi yin magana. Hasali ma sakamakon haka ne akwai ɗalibai na da yawa da kuma waɗansu abokan tuna kamar irin su Sheikh Nazir Lawan da ke Jos, na kira su ta ƙasa na ce kasu yi magana kan wannan matsala. Shiru ɗin ya fi magana a kanta, kuma alhamdulillah suka ɗauki shawara. To sai ga shi ne yanzu kuma rashin fahimtar da aka yi wa waƙafi ya tilasta mini in fito na yi ƙarin bayani a kai. To wannan shine dalilin da ya haifar da wannan darasi da za mu yi yau, Mr. Fu'adu. Na farko, waƙafi ma'anansa a luga shine alhabsu wal hajas, shine tsare abu, a tsare shi guri guda, shine ma'anansa. Amma a shari'a shine a tsare wani abun amfani daga yin katsalanda na wasu mutane ko iyalai ko abokai ko 'yan uwa, a hana su taɓa shi, sai dai al'umma ta musulmi baki ɗaya ya zama su ne za su yi amfani da wannan abu a matsayin sadaka da shi wadda ya wakafin ya ajiye. Shi ne ma manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalath. Manzala sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum ya mutu dukkan ayyukansa sun yanke sai dai abubuwa uku. Daga ciki ce sadaqatun jariya, sadaka mai gudana wadda ba ta yankewa, shine waƙafi. Ka tsaye da wani abu, ka hana 'yan uwanka, ka hana iyalanka, ka hana abokanka yin tasarrufi a cikinsa, sai dai al'umma musulmi baki ɗaya. Wannan shine ma'anan waƙafi a taƙaice a shari'a, tare da cewa yana da definition, ta'arifi daban-daban daga masaba zuwa masaba, daga malami zuwa malami. To ba dole sai mun kawo su gaba ɗaya ba, in muka ambaci dai wanda za a fahimci mene waƙafi a shari'a, to sai mu je kan topic ɗinmu. To Mr. Fu'adu, akwai wani malami wanda ya yi darasi akan wannan matsala ta Albani, har ya kawo hadisi na Sa'ad bin Abi Waqqas lokacin da bai da lafiya a nan Makka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gaishe shi, ya tarar da shi ba yadda yake, rashin lafiya ya masa tsanani har yana gaba zai tashi ba. Sai ce to manzo Allah, ina da dukiya, ni mutum ne mai dukiya, amma ɗiya ɗaya tak na mallaka. To dukiyar nan tawa zan yi sadaka da ita duka? Manzo Allah ya ce a'a. Ya ce zan yi da sulusi, a dan yi da sulusani, in kasa ta kashi biyu, in kasa ta kashi uku, in yi sadaka da kashi biyu, ita kuma bar mata ɗaya. Manzo Allah ce a'a, yayi yawa. Yayi maganan duka a'a, rabi a'a, wato a raba ta tsakiya, ya bar mata rabi rabi, ya bar ya sadaka da shi, ya raba kashi uku, ya ba ta kashi ɗaya, kashi biyu ya sadaka ne. Manzo Allah ce a har ya zo sulusi. Manzo Allah ce to sulusi yana da yawa, amma kana iya yi da shi. To a lokacin har manzo Allah yake nuna masa ma cewa wannan rashin lafiya zaka tashi, har ma zaka je Iraki da ka yi jihadi, kuma haka aka yi. Har ma aka naɗa shi gwamna a Iraki, Sa'ad Abi Waqqas. Tun yana daga cikin waɗanda almubashsharuna bil janna, wanda aka musu albishir da aljanna. To nan wannan malami da ya kawo wannan hadisi, shi bai nuna Albani ya yi kuskure ba, amma dai ya kawo shi saboda inda manzo Allah yake cewa ka mutu ka bar ƴaƴanka ko ka bar ɗiyarka mawadaciya, ya fi ka bar ta tana talaka tana mutane. To kaga wani ababe ne afdaliya, ababin abin da ya fi, amma mutum ya abin akasin haka kuma ba laifi ba ne. To shi ya kawo, bai nuna Albani ya kuskure ba. To sai aka waɗansu suka ɗauka Har ma waɗansu ma daga cikin iyalan Albanin, wasu ma daga waje, sai suna cewa Albani ya yi kuskure, ya zai ɗauki dukiyansa ga baki ɗaya ko kuma mafi yawanta ya waƙafi da ita, ya bar 'ya'yansa cikin talauci suna roƙo. Nan ne suka cuɗanya abun, sai suka ɗauki wasiya a matsayin waƙafi, suka ɗauki waƙafi a matsayin wasiya, suka cuɗa abun saboda rashin ilimi. Shi Albani, Muhammad Auwal Albani, Allah ji kansa, mutum ne faƙihi kuma shar'iyya, mutum ne masanin shari'a kuma mutumi ne faƙihi. Abin da ya san abin da ilimi ya yi, ba kuskure a ciki. To su waɗanda suke gani ya yi kuskure sun kasa bambance menene alwasiya, menene alwaqafu. Suna da bambanci, hukuncinsu daban ne. Shine yake so wannan ya tilasta mu in zo na yi bayani don a daina ganin kuskuren Albani. Na farko, wasiya ita ce abin da ka bari a baya kake kace in ka mutu a biya mu wani kaza, a biya mu wani kaza, a biya mu wani kaza. Shi zai fara aiki ne bayan ka mutu, shine ake ce masa wasiya. A wannan kuma shi wanda dai wasiya ɗin bai da wani haƙƙi illa ya yi wasiya menene da sulusi, wato ya kasa dukiyarsa ya ɗauki ɗaya, wato ya kasa ta kashi uku, ya ɗauki ɗaya ya yi wasiya, amma kashi biyu sai baro magada. Wannan idan wasiya ce. Ita kuma ba ta fara sai ba mutum ya mutu, ba ta fara sai mutum ya mutu. Ba hali mutum ya ƙara a bisa 1/3 na dukiyarsa. In ya ƙara sai dai inda yaddan magada, sai da yaddan magada. In sun yadda a ƙara, ya ba da 2/3 ko ya ba da rabi, wannan kuma haƙƙinsu ne, suna da dama. Amma dai a shar'ance in ya ƙara 1/3 ba za a aiwatar ba ko da ya mutu, saboda ya shiga haƙƙin magada. Kuma ba ta fara aiki wasiya sai mutum ya mutu. Zai ce in na mutu ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Wannan shine wasiya. Amma shi waƙafi tun kana da ranka za ka yi shi, ya kuma fara aiki tun kana da ranka. To ya halatta dukkan dukiyanka in kana da rai lafiyanka kalau ka ce ka tsaye ta waƙafi. Wannan ya halatta ko da yaddan magada ko babu yaddan su. Sai sama ga wata ka'ida don a bambance tsakanin wasiya da waƙafi. Ka'idan cewa take, idza kana al-mawqufu yakunu ba'da al-mauti fa huwa wasiya wa lahu ath-thuluth faqat, illa idza ajaza al-warasatu az-ziyadata. So abun nan da ka tsayar in zai fara aiki ne bayan ka mutu, to ya zama wasiya. Nan kuma baka da wani haƙƙin ka ƙara a bisa sulusi, sai dai in magada ne suke da ka ƙara, to wannan kuwa. Amma shi waƙafi tun kana raye yake fara aiki. Sai sa Allah jikin Albani tun yana da yace shi ma kansa wannan makaranta tasa ba mallakansa ba ne, shi ma yana ɗaya daga cikin ɗalibanta ne. Kaga kenan ba ya mutu ba, tun yana raye yi waƙafi. Ya yi faƙihi ne, shari'i ne, ya san me yake yi. Amma da ce sai bayan ya mutu ne, to ya zama wasiya, bai sai kuma ɗaya bisa ya wuce 1/3 ba. To aiki na kaga bai kuskure ba. In kana da lafiya za ka iya ɗaukan dukiyanka ga baki ɗaya, ba wai makaranta ba ma, ka ce ka ajiye ma al'umma su riƙa amfana da shi har abada. Da lafiyanka garau kana son dukiya. Kamar da lokacin da ka ji Albani wannan magana, lafiyansa garau, yana ma lacca ne a makarantar cikin ɗalibai, to me kuskurensa? Balle har a nuna kamar cewa ya cuci magadansa ne, ya cuta a ciki. Lokacin da lafiyansa yana son dukiyar, ya yi wannan wakafin makarantar, to me kuskurensa? Mene kuskurensa a nan? Wato mutane su daina magana akan abin da ba su sani ba. In baka san abu ba, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka riƙa magana akan abin da baka da ilimi. Kar ka je ka kuskuntar da wanda bai da kuskure. Mutum ya abu da ya maka, je ka ɗauki alhakinsa. Balle ma wanda ya riga ya mutu ya koma wajen Allah, ya yi abinsa da kyakkyawan niyya, ka zo kana so ka bata masa.
Kana ce ya cuci iyalansa. Wani wato idan muka ɗan shiga gaba kaɗan, muka koma ga su wannan rikici da ke taso a makarantar nan, ban taɓa sa baki a ciki ba ni kaina. Me yasa ban saka ba? Ba a gayyace ni ba, ba buɗe ƙofa a shigo ba. Amma na san cewa dab da rasuwan Albani ba a daɗe ba, yanzu ga shekara su wajen 10 ya shiga na 11 da rasuwa. Rikici ya taso, an tara waɗansu malamai, an je Zariya an yi zama, kamar za a sulhunta, sai abu ya gagara. In an toshe can, waɗansu sai su buɗe nan. In an toshe can, sai su buɗe nan. Haka aka dinga waɗannan abubuwa. Ban taɓa sa baki ba saboda ba shigo da ni ba. Saboda ba na so in sa baki balle a ce wasu ne suka cusa min ra'ayi dan goyi bayan wani ɓangare. Amma yau da dukan sun yarda in sa baki, da na sa tuni. Ba na mantawa, ‘ya'yan Albani da yawa sukan bugo waya su gaishe ni. Ban taɓa tambayan su ya rikicin makaranta ba, saboda me? Tambayan su in suka yi min bayani zai tilasta min sai na nemi ɗaya ɓangaren ma na ji nasu don ne adalci. To tunda ba su suka neme ni ba, ban tambaye su ba. Almajiran Albani wanda suke riƙe da makarantar, kamar Farfeso Rafi da shi da Dr. Asgar wanda yake riƙe da ita a yanzu, sun zo in group har gidana, suka zo suka gaishe ni. Ba su mun taɗin rikicin ba, ni ko ban tambaye su ba. Domin in na tambaye suka gaya mini, kaga dai tilasta min na koma na tambayi ɗaya ɓangaren ya akai. Tunda ba su zanta mun ba, suka yi min gaisuwa na zumunta, suka tafi abin su. A sakamakon ban taɓa sa baki a wannan magana ba, domin min husnul islami da mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana cikin kyawun musuluncin mutum ka bar abin da bai shafe ka ba, a shigo da kai ciki ba. It's a family issue. Matsala ce ta iyalai, matsala ce ta ɗalibansa. Mu mu shigo ba su suka shigo da mu ba. Ina ganin kamar karambani ne, kamar interference ne. Sai sa ban taɓa sa baki ba. Yanzu ma dalilin wannan magana, wannan kuskure ne da aka yi ta wannan matsala ta ilimi. Ɗaya kenan. Matsala ta biyu kuma da abin aka shigo da shi a social media, wanda bai kamata ba. Bai kamata a shigo da social media ba. Musamman tsohuwar matan Albani wadda suke da 'ya'ya wajen tara da shi. Sun rabu da ita da daɗewa. Amma ta fito a matsayin ita kamar ta yi masa takaba, ya mutu da igiyan aurensu a tare. Alhali ba haka ba ne. Bata ci gadonsa ba, bata masa ta gaba ba, domin sun rabu. Ba ta da haƙƙi a dukiyar Albani, ba ta da haƙƙi ta sa baki a dukiyar Albani, balle ta zo tana kuka. Tana kuka akan me? An cuce ta? An mata ne? In ta ce ‘ya'yanta ne, ‘ya'yanta baligai ne, sun kai shari'a, su suke da damar su ce an cuce su, amma ke baki da haƙƙi. Ki zo kina kuka akan me? Kan abin duniya? Wannan cin mutuncin Albani ne, cin mutuncin gidansa ne, cin mutuncin iyalinsa ne, baki kyauta ba. 'Yan jarida sun zo sun burma ki, kin ba mu kunya, kin buɗe fiskanki. Har ma ɗan jarida ce wai darura ne. Menene darura buɗe fiskanta? Menene? Yanzu ni da nake wannan program kuna gani na? Kai muna ganin ka? Amma saƙon bai isa? Amma a sa ta buɗe fiskanta ma duniya? Sai sa nake zargan waɗannan mutane da suka je suka yi rai da cewa akwai wani abu a ɓoye tare da su. Na farko su faɗi tashar da suke yi wa aiki ba, ba su faɗi sunayensu ba, suka je suka burma wannan baiwar Allah. Ta zo ta tona asirin wannan al'amari. Ba daidai ba ne abin da ta yi. Ta nemi Allah gafara. Ba daidai ba ne. It's a family issue. An ba mu kunya. Wallahi radda nan aka turo mu wani abu, ban ji daɗin bacci ba. Na ce ɗauki misali ni, wallahi ina da yaƙini insha Allah ko na mutu mata na ba za su yi haka ba. Ba za su yi haka ba. Ba za su yi ba. Yanzu haka na akwai wakafi da na sayar ɗaiɗaiɗaiɗai guda shida. Kuma sun fara aiki tun yanzu. Ba wani iyali na da ke amfana, ni ba na amfana, sai dai in ƙara kuɗi a kayi. To ba na jin bayan na rasu wani ɗana iyalai na zo su ce suna da haƙƙi a kai. Balle wata mata daga cikin matana ta fito ta ƙwaya fuskanta ma duniya tana idan ita matana ne, tana tona asirin gidana. Insha Allah haka ba zai faru ba. Insha Allah haka ba zai faru. Domin me? Na farko yanzu ɗauki abin da wasu malamai suke zama musu kamar wani yayi, sai ga mutum ya zo da ɗansa, in yana tafsiri ɗansa ne zai ja masa baki. Ni ba na haka, ina da 'ya'ya mahaddata maza da mata, akwai wanda kusan masters ma yake da shi, amma ba wanda ya taɓa ganin sa akan kujerata ko akan mimbari da sunan ko zai ja min baki ko zai wani abu a matsayinsa na ɗana, balle har ya ɗauka in na mutu shi zai gaji gurin. A'a, in na mutu wanda ya fi cancanta sai jama'an musulmi su naɗa shi, ba maganan gado. Ba wanda ya taɓa ganin ɗana ya zo ya yi karatu akan kujerar nan, ba kuma wanda ya taɓa ganin ɗana an ci min mutunci ya fito ya mai da raddi, saboda wani tarbiyya ne mishi ba, wani tarbiyya ne mishi ba. So wani abin da ya faru a family Albanin nan darasi ne babban gare mu gabaki ɗaya. Ni ma kaina na ƙara koyon darasi, na rubuta wasiyoyi suna nan suna ajiye, bayan na mutu da a karanta ma cikin iyalai na wanda suke da rai. Amma dai abin da ya faru mu bai mana daɗi ba. Wannan kamar cin mutunci ne mu ne gabaki ɗaya. Yanzu dubi, kafin mu ci gaba, akwai magana da Albani ya yi, nake so a saka jama'a su ji, don in yi comment sai an saka jama'a su ji. Abin da ya sa an sako ɗiyar Albanin tana cewa wai su abin da suke so wai a mai da tsarin makarantar kamar yadda malam ya assasa tsari, kuma bata faɗi tsarin da malam ya assasa ba. Me ya shafe ta? Ya kai ba ma tsarin ba, a ɗauka makarantar nan sun ci amana, sun cinye kuɗinsa, sun cinye kuma kuɗin makarantar, sun ɓata ta. Wallahi ba zai hana Muhammad Awal samun lada wurin Allah ba da niyyarsa. Su kuma amana suka ci, ba naki suka ci ba, ba na matan Albani suka ci ba, ba na 'ya'yansa ba, ba na ba ruwansu. Sun ci amanan Allah ne, sun ci amanan Albani. Me ya shafe ku? Ya ce kar ku sa baki, kai ya ma yi Allah ya isa in kuka sa baki. Kun ga Allah ya sansa kuma dai bi ku. Gashi da mu saka yanzu ku yi. Ya ce bai yafe ba in kuka sa baki, kuma kun zo kun saka. Me ya haƙƙin ku a ciki? Me ya shafe ku? Ku ga ma makarantar da take tafiya, me ya shafe ku? Tsakani da Allah kun yi babanku adalci, kun musu adalci, kun musu adalci tsakani da Allah. Ya ce kar ku sa baki. Ana ji na kamar ya yanke ne?
Muna jin ka kai sai labin.
Kamar ya yanke ne?
Ana jin ka, doctor. Ana Ana ji, ana jin ka.
Ya yanke ne?
Ana jin ka. Ba bai yanke ba, ana jin ka, Dr. Tauhidi. Muna jin ka, muna tare da kai, doctor. Eh, doctor ya samu wani break cikin networking shi, ya stabilize, ya so ya zo ya ci gaba da bayanat. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuadu Umar. Wato Dr. Idris Abdulaziz mai lakabi Dr. Tauhidi shi ke bayani. Yana ajiye magana nan ɗaya bayan ɗaya, ba wani rigima, ba wani wanga, ya zo da shi ne yanda musulunci ya nuna. Kan shi yake tafiya, a kan shi yake tafiya, yake bayani har yanzu. Kuma muna pay close attention. Mutum in kana son ka fahimci abin nan ta ɓangaren ilimin musulunci, to ga malami wanda yake Ubangiji ya bashi fahimtan yana bayanat, sai a buɗe kunnuwa a ji. In akwai wani tambaya, sai a biyo da tambayan nan kuma a ji bayani, domin ya separate abin nan ne. Akwai wani ɓangaren da ya ce ba zai shiga ba, amma wani ɓangaren kuma ya yi magana saboda mutane su fahimci wasu key points cikin shi yake. Kuma muna take note, muna ƙoƙari mu shigo da shi mu ci gaba.
On Cable FM. Networking shi na break, kuma in ya shigo ya ci gaba right away. Mu ɗauki wasu free calls kuma, insha Allah. Na'am, doctor, yanzu ana jinka, kana nan live on Cable FM. Networking ke bashi problem. Na'am. Dr. Tauhidi na samun jarabtar network. Shi sa in ya stabilize ya ci gaba. In ya stabilize ya ci gaba. Mutum dai, in dai kana son ka fahimci karatu, ya kamata in ana baka pointin nan ka yi samu haƙuri kuma ka ji pointin nan. Domin yadda ya separate abin nan yana base kan abin da musulunci ya nuna da abin da shi kuma ya ce ya samu na evidence da wato bawan Allah nan ya faɗi. To shi kuma yana link abin together, wai zai sa ma wani sauti a ji. To wurin nan ne kunnuwanmu na kakai mu ji. Salamu alaikum, doctor. Muna jin kanzu.
Tun yaushe ya yanke ne? Tun yaushe ya yanke?
A ka inda inda ka yi magana dai ka ce kaman bauyan Allah nan diyan shi da take so a yi wasu changes wa dawo daga
A daidai ina Yeah, that's right, that's right, na gane. Dan ɗauka daga gurin, zan ɗauka daga gurin.
Na'am.
Bari ina zuwa, bari ina zuwa.
Na'am. Masha Allah.
Bari ina zuwa.
To, doctor zai zo ci gaba da bayanat. Domin wai ya ji inda cikin 'ya'yan Sheikh Albani wata bauyan Allah mace cikin 'ya'yan shi ta zo ta ce wai suna son a komo a bisarin da mahaifinta ya shimfida kafin ya koma gidan gaskiya. Bi ma'ana ta imply kamar ana kan wani anya ne daban da ba hanyar da shi ya ajiye ba kan wannan wakafi ba. Nan Dr. Tauhidi ya ce akwai magana, wai yana zuwa yanzu nan. A kun san in Dr. Tauhidi ya ce yana zuwa yanzu nan, kasa akwai magana. Kasa akwai magana. Kasa akwai magana. Shi yasa muna jiran Dr. Tauhidi ya dawo mu ji abin da zai zo ya kawo muna ko ya yi bayani kai. Muna ji. Domin kamar shi ya gan contradiction kenan. Ya gan contradiction abin da take faɗi wannan, kama akwai contradiction cikin abin da ya shaida mahaifinta kuma ya faɗa. Ba wasa ba ne. Ba wasa ba ne. Domin irin wannan abu hakan ga inda aka kawo murya mai shi yana faɗi wa kuma gashi da duniya an shaida. Then diyan shi nan ta mata difficult ta yi wani argument daban. Maybe kotun da yake ba mu san yadda zai tafi ba, amma dai ya yi difficult inda akwai maganar shi. Salamu alaikum, doctor, sannu da dawowa.
Yawwa, yanzu bari saka wannan sautin Albanin kafin na yi sharhi ko in ci gaba.
Bismillah, doctor.
Ana ji ko?
Muna ji.
Ana ji?
Ana ji.
Abada. Idan 'ya'yan Albani sun yi karatu, suna daga cikin waɗanda kwamitin Darul Hadisi ya ga sun dace aka ɗauko su, to ba an ɗauko shi ba ne dan shi.
Bari mu fara daga farko, bari mu fara daga farko.
To.
A ɗan yi haƙuri kaɗan.
Wani ɗana ko wani dangi na ko wani jika. Don haka a cikin ina ko shawara ba za a nema daga wani ɗana ko wani dangi na ko wani jika na ba. Kuma wannan ƙa'ida haka take har abada. Idan 'ya'yan Albani sun yi karatu, suna daga cikin waɗanda kwamitin Darul Hadisi ya ga sun dace aka ɗauko su, to ba an ɗauko shi ba ne dan shi ɗan wane ne, a dan shi ɗan Darul Hadisi ne. Idan kuma bai zama ɗan Darul Hadisi ba, ya tafi can a saka shi a kwamitin inda ya zama ɗanta. Wannan shine tsarin insha Allah ta'ala. Amma ni dai da kaina ban saka kowa nawa ba, kuma ban yarje ban yafe wa kowa nawa ya shiga duk wani abu wanda ya shafi harkar Darul Hadisi ba, ko da ya ga abin zai lalace, ba abin da ya shafe shi. Wannan shine tsarin da muka yi insha Allah ta'ala. To bayan wannan sai kuma tsarin karatuttuka.
To, Albani, Malam Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Kajin da Albani yake cewa ko da ya ga makarantar za ta lalace, bai yafe ba wani iyalansa ya sa baki.
Tsakani da Allah, wanda ya wannan, in mutum yana mutunta babansa, yana jin maganan babansa, zai fito har yana cewa yana so a koma tsarin babansa har ya sa baki har a je kotu?
No, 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 no.
Kuma ku je kotu ku ce me? Ku ce an ƙwace muku makaranta? Ko yaya? Ku da aka ce kar ku sa baki. Abun in ka lura akwai rashin tarbiyya, akwai rashin mutunta Albani, akwai mummunan shawari da ake basu. Wallahi wallahi abin raina ya ɓaci da na ji. Shi yasa nake cewa ko da tsarin da ya lalace, Allah ba zai tambaye su ba, bai shafe su ba, tunda babansu ya hana su magana. Ko an lalata shi, ladansa da yayi Allah dai bashi. Lalata makarantan ko lalata tsarin ba zai hana Allah bashi lada ba. Ai Allah zuciya yake duba. Ko ba haka bane? To amma kun fito kun ce wai za ku je kotu, za ku je kotu ku ce me? Ku ce an muku ƙwace, an muku fashi, ai yaya? A cire makarantan ga wanda ya danka musu a kai wajen wani akan yaya? Gashi dai da bakin suke cewa ko da tsarin da ya lalace bai yadda ba, bai yafe ba, wani nasa ya sa baki. Duk ba ku yadda da wannan ba? Wallahi wallahi Mr. Fuadu, wato akwai waɗansu a gefe da suke zuga waɗannan mutane marasa tsoron Allah, suke zuga su, suke kai suke barowa. Amma wallahi su ji tsoron haɗuwarsu da Allah. Canja wasiya musiba ne, canja waƙafi musiba ne. Ba ruwanka, ba a canjawa. In kaga an canja, sai dai Allahumma illa idan ya yi waƙafin akan sabon Allah. Misali, ya tsaye da gida ya ce a riƙa shan giya, ya tsaye da gida ya ce ya bari a riƙa neman mata, ya ce ya tsaye da gida a riƙa kawo mutane ana kashewa. Wannan sai a canja don ya saba ma shari'a. Kwai wasiya da abin da yake shari'a ta haramta mallakansa ko ta hana yi, sai abin. Amma ba wai don kai ka gano wasiyar da akwai kuskure ko ya sa kuɗi mai yawa ko ya sa, ba ruwanka. Ba ruwanka. Ta haka gaskiyan magana, tsohuwar matar Albani, tsohuwar matarsa ta ji tsoron Allah, ta fito duniya ta bada haƙuri, kuma ta sa niƙabi. Cire niƙabin ta ma wannan walakanta Albani ne, za ta nuna kamar bai mata tarbiyya ba. Yanzu ni matata ta fito duniya ta yaye fuskanta, ai wallahi insha Allah ba zai yi ba, ko ina da rai ko ban da rai, ko ina da rai ko ban da rai, haka ba zai yi ba. Wannan jarrabawa ce Albani ya samu, wallahi jarrabawa ce, to wallahi jarrabawa ce. To sai dai mu muna fata Allah sa ya ci jarrabawa, Allah sa ya ci jarrabawa, Allah sa ya ci, Allah sa ya ci, Allah sa ya ci. Su kuma da suka yi waɗannan abubuwa, Allah ya gafarta musu in sun nemi gafaran Allah. Amma fa in sun nemi gafaran Allah, Allah ya gafarta musu. Ba abin da Allah bai gafartawa. Yawwa, in dai ka nemi gafararsa, to Allah ya sa su nema. Saboda hakan nan, Mr. Fuadu, An cuɗanya tsakanin alwaqfu da alwasiya, daban-daban suke.
Na'am, doctor.
Albani ba wasiya ne yayi ba, waƙafi ne, ba wasiya yayi ba. Balle a ce dole yi wasiya da 1/3 na dukiyarsa. Ba wasiya ba ne, waƙafi ne. Tun yi makaranta zuba mallaka
Na'am.
ɗaya ne cikin ɗalibanta ko malamanta haka ya faɗa. Magana a ce a ya cuci ‘ya'yansa, ya yi wasiyan da abu ya fi so da sun dukiyarsa, wannan ba daidai ba ne. Abin da shi faƙihi ne, malamin fiƙihu ne, shari'i ne, kuma ya san shari'a. Ya san shari'a, ba da kayi ba, ya sani. Faɗa kamun da Albani daidai ne. Wakafi kana da daman duk dukiyar da ka mallaka, ko da yardan 'ya'yanka ko babu yardan su, ka sa shi wakafi matukan kana da rai kuma lafiyan ka kalau. Mutuwa ta zo maka ko kuma ka ga ba za ka tashi ba dan ka haramta musu gado, a'a, kawai kai dan neman lada. Su da abin da Albani yayi daidai ne, abin da Albani yayi daidai ne. Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Kai ne kaɗai dan baka ɗan ƙofa kai tambayoyi. Abin da yasa ba za mu bai wa jama'a ba wannan magana, ba ma son a ci gaba da tattauna ta, balle wani ya je tsokano wani abu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin abin da yasa ba na so a tsokano, ita tsohuwar matar ta zo take magana da ɗan, har ma ta yafe masa. To da sai ta yafe masa, sai kuma ta fito social media ta yi wasu maganganu game shi, ta ce duk abin da ya faɗa ƙarya ne. Jama'a suka zo suna tsine masa a comment.
Kaga ba daidai, kaga ba ta kyauta ba. Kuma bai abin da duk yaron ne ya faɗa ta ce ƙarya ne. Ni da gaji na ce wannan ba dai yiwu ba a ce duk abin da yaron ne ya faɗa ƙarya ne duka, ba istisna'i, ba exception, duka a ce ƙarya yi. Kama wani babban shari'a. Yawa in ya faɗi wasu abu ba daidai ba, amma a ce wai duka duka ba, ta ce ta maimaita wani wajen kalma uku, wai duk abin da ya faɗa ƙarya ne. Ki ji tsoron Allah, baiwar Allah, ki ji tsoron Allah, wallahi ki ji tsoron Allah. Wallahi abin da kike bai mana daɗi ba, bai mana daɗi ba. Allah sa daga kanki kar a sake samun irin wannan daga duk wani malamin sunna da ya rasu, kar a sake samun wani a iyalansa. Al'amari na cikin gida a fito da shi waje, a wajen mu a yaɗa ma duniya. Yanzu kusan abin da ke faruwa kenan tsakanin da suke kiran kansu Ahlus sunna, waɗanda maga bidiya yanzu ana buɗe musu baki, suna samun abun faɗa, wadda da hede su yi sharri, hede su yi ƙarya, amma yanzu abun faɗa nan da ake ba su, in suka faɗa duk abun ka kasan akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Yanzu wannan magana ta yi a family Albani ɗin, yan bidiya nawa suka shigo, sun samu ƙofa, sun samu ƙofa, kuma buɗe musu aka yi. Ko kuka buɗe musu. Wannan ba matsala ce da a tattauna ta ƙofar gida ba ma, matsala ce ta cikin gida, cikin gida ma a ɗaki. Kun zo kun facce kawo duniya, to me aka amfana? Me amfanin ta yanzu? Yau ko aiki ne, sai makarantar nan ta ga dama ta ɗauki 'yan Albani, sai ta ga dama, sai an musu interview sun cancanta, kamar yadda Albani ya faɗa. Ba wai za a ɗauke su aiki ne don su 'ya'yan Albani ba ne, a don sun cancanta ne. In ba su cancanta ba, a nemo wasu.
Ba
Abin da ya nuna wakafinsa kenan.
Na'am.
Eh.
Ba preferential treatment wurin nan.
Babu. Babu, ba wani maganar priority. A za a ɗauke ka ne based on your merit, based on your knowledge, amma ba kai dan wane dan wane ba ne. Yanzu me ya halaka ilimi a Najeriya? Daukan dan wane dan wane dan wane. Kaga mutum bai cancanta ba saboda babansa wani ne, an ɗauke shi an kai shi wani guri a taɓarna. Ba shi abin da ya kashe ilimin ba kenan ƙasar mu yanzu? Ba ana bin cancanta ba ne? Ta haka Albani ya fito ya ce a'a, in kun cancanta a ɗauke ku, kamar da dan wani ma ya cancanta a ɗauke shi. Wannan shi ne. Amma suna korafin wai wane ne ta je nema ba a ɗauke ta ba, wai an ce mata sai kaza sai kaza. Dole ne a ɗauke ki? Dole ne? In baki cancanta ba ba, in kuma babu gurbi fa, dole ne? Ana ɗaukan ki a dole. An karya wasiyar wakafin Albani, an karya. Kuma aka ɗauki makaranta aka dawo da ita wurinku, kun karya, kun rusa wakafin Albani. In aka ba kuka nemi wasu kuka ba su, kun rusa wakafin Albani, kun saba masa. Ya ce ba ruwanku. Tani da Allah kun masa adalci? Ya ce ba ruwanku. Min husnul islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Yana cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Balle ya fito ya karara ya ce ko da tsarin zai lalace kar ku sa baki. To me kuke so? Har ku je kotu. Wai ku tsarin ana so ne a mai da shi yadda malam yake. Tsarin kin faɗi tsarin da za a mayar, kuma me ya shafe ki? Me ya shafe ki da kina so a mayar? Me ya shafe ki? In ma ba a mai da tsarin kamar wancan ba, zai hana Albani ya samu ladansa? Ba yayi dan lada ba ne, yayi don abun duniya ne. Sai na fahimci ni abun, ni a yadda na fahimci gaba ɗaya abun kamar wata drama ne aka shiryo kawai, akwai kuma son abun duniya ciki. Kawai abun material ne, is a materialism. Ni na ɗauki abun materialism ne kawai, abun duniya ne aka sa a gaba, ba Allah ba ne. Wallahi da Allah aka sa a gaba da abun bai kai haka ba. Akwai son abun duniya, akwai material a ciki, shine kawai. Wallahi da Allah aka sa gaba da abun bai kai haka ba. To akwai abun son duniya, akwai kuma akwai mazuga, kuma akwai mazuga a gefe wadda ba sa son a zauna lafiya, suna nan, wadda kila abun ba a danka a hannunsu ba, kila ba a danka a hannunsu, wasu suna ga su suka cancanta, da haka bari su tada fitina su rusa abu. To Allah kare ba su iko, Allah kare ba su dama, Allah kare ba su dama, Allah kare ba su dama.
Da amin ya Allah. Wanda kake da niyya dai domin ka rusa wannan makaranta nan dai, niyyar ka kenan, kai babban shedan ne. Domin Wallahi ba Zai wannan abin zai kawo.
Babban shedan ne. Babban shedan ne.
Eh, dai niyyar wani na da Kai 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 bai yi ba.
Shedan ne.
A Dr.
Bai yi ba.
Tauhidi, ga yanzu kamar ni haka ka fahimtar da ni tsarin wakafin nan da kyau. Ka gane? Na fahimci ta ɓangaren yadda tsarin yake. Na kara fahimtar shi. Allah saka maka. Haka kuma mutane da dama da suke saurara sun fahimci wakafin da kyau.
Amin,
Ba wani an fahimci. To yanzu za mu babbanta wannan. Dokta, ban ya nan matan tsohuwar matan shi Sun ce wai ba gado suka zo nema ba, sun zo ne a matsayinsu kamar kowa wanda in kana da need kake zuwa wurin nan a taimake ka. Amma da suka zo, wai sai aka ce musu su je su kawo takardun gidaje, suka je suka kawo. To wato wakafi in za a maka taimako ana ce ka kawo wani abu, haka tsarin yake ko ba haka ba?
Yawwa. Mr. Fuadu.
Na'am.
Kamar da suka ce ba neman gado suka zo, dama ba za su zo neman gado ba, gado ai an raba musu.
Na'am.
Ai akwai dukiyarsa da ya bari wadda ita ba wakafi ba ne, an kuma raba musu, kowa an bashi.
Na'am.
Gidan da suke ciki ma aka saya, aka bar su a ciki, ba a kore su ba, ana ɗaukan ɗawainiyan gidan. Kaga ai an yi. Gidan da suke ciki makarantar ta saya, Darul Hadis ɗin ta saya, ta bar su a ciki don saboda kar a zo a ce a sai da shi. Kaga ta yi. Maganar sun je neman taimako, cewa ba a taimaka musu ba. Wannan in ka lura, ai an ce akwai wata wadda ba ta da lafiya, aka je neman taimako aka taimaka mata, ta sake zuwa neman taimako aka taimaka mata. To na uku da suka sai ga cewa in aka buɗe wannan ƙofa, to shikenan kuma wakafin Albani zai karye. Me zai karye? Iyalan gidansa su ga kamar suna da wani haƙƙi a ciki, cewa dole ne a riƙa taimaka musu, alhali kuma ba su da wannan haƙƙi.
Na'am.
Abin da suka ƙoƙarin toshewa kenan, da su ga cewa kaman da su ɗauka suna da wani haƙƙi ne, taimakon nan ma kamar ya zama dole ne, is compulsory, kuma ba haka ba ne. Idan yau kun zo an taimaka muku, gobe an taimaka muku, tare cewa ana ɗaukar nauyin ku, shikenan sai a bar ku duk wani abu ku riƙa zuwa makaranta. Alhali shi mai makarantan ya ce kar ku sa baki, zuwa neman taimako a wurin ba sa baki ba ne a kaikaice. Kuma nuna ma kuna ma da haƙƙi a kayi, ba sa baki ba ne cikin al'amarin makarantan, ba sa baki ba ne, sa baki ne a kaikaice. Dole a toshe wannan, a ce su kawo collateral, dole a toshe wannan, dole a toshe wannan. Abin da suka yi daidai ne, dole a toshe. Yanzu dubi a cikin bayanan da aka yi, aka ce duk lahiya, duk sallah akan sayi raguna guda biyu a kai gidan Albani a yanka. Yaran ana musu sutura guda uku a shekara. Duk wannan fa isani ne ake musu, ba wai wajibi ne makarantar ta yi ba fa, a isani ne, kyautatawa ne, ba wai wajibi ne a yi ba, tunda abu na dukiyar al'umma ce ake ɗauka ake ba su, dukiyar al'umma ce. Kuma dama ai ta'arifi da ne na wakafi shine a ajiye wani abun amfani, ko gida ko makaranta ko dukiya, ya zama is a general abin nan menene property na kowa da kowa ne. Tun aka ɗauka aka fifita ku a kayi akan sauran al'umma, ana yi muku abin da ba a yi wa sauran, itimin kenan an abu kenan bai zama wakafi ba kenan, bai zama wakafi ba, ya zama har yanzu kuna da iko a kayi, kuna da haƙƙi kenan a kayi, wanda shi ya kawo har suke cewa ba a taimaka musu yadda ya kamata. Shi ya kawo wannan ƙofar ita ta buɗe, shi yasa har suke ce sun je ba a taimaka musu ba, har su iya fitowa su yi magana, har suke ce bari su je kotu. Duk buɗe wannan ƙofar ne, duk buɗe wannan ƙofar ce. To da mu ji tsoron Allah, mu daina sa son zuciyarmu kan abubuwa gaskiya, mu bi shari'a kawai shine zaman mu lafiya. Wallahi mu bi shari'a, duk mai son ya haɗu da Allah lami lafiya kawai bi shari'a, ya yadda son zuciyarsa a kai. Na'am.
Akwai abin da muke ji wai sun ce akwai shaidu wanda suka shaida kaman tsarin nan bayan wannan audio da ka bugan, wai ai baban ya yi wani magana daban wanda ya ci karo da wanda ke kan audio nan.
Na'am.
In haka ya kasance, ta wani hanya za a bi a yi maganan yanzu?
To ai sai da ya kamata su sako waccar maganar tasa da ta warware wannan, sai a ji wace ya fara yi. Wadda ta warwaren ita ce ya fara yi, ko kuwa wadda aka warware ta ita ce aka fara yi? Ai za a gano. Dole a gano. Ganowan kuma shi dai sa a fitar da hukunci na adalci. Ni wallahi ban taba jin wannan magana ba, cewa yayi wata magana wadda ya warware wannan. Wadda ya warware kamar wakafin ke ne ce ya shigo da su iyalan gidansa, su ma suna da haƙƙi yanzu.
Ya yi difficult.
Za su iya zuwa a wannan wakafin a taimaka musu, za su iya zuwa kotu.
Za su iya cewa a gyara tsari su sa baki bayan da ya ce kan su saka, su fito da shi. Ai mu je mu gani na maganin makaryaci, su fito da shi a ji ya zama shaida.
Gaskiya ne.
Kuma ko da haka din ne, me amfani kawo wannan matsala a duniya a social media, me amfani kawo shi in ma ɗauka ne? In babanku ya yi magana ya warware kansa, daidai ne ku fito duniya ku faɗa? Sai ku tattauna ku nema masa gafara. Ai shi mai kuskure ne, dukan masu kuskure ne. Albani bai kuskure ne? Yana yi. Ni ba na kuskure ne? Kuma mu ne, kuma mu mai kuskure ne. Ba annabi a cikinmu, ba masu ne a cikinmu.
Gaskiya ne.
To amma fito da ita haka din daidai ne? To yanzu gashi shi nasa an fito da shi, an bayyana cewa ya ce kasu sa baki karara. To ku kuma ku fito da wanda ya ce ku sa baki, sai ku fito da shi a ji. Sai in kuka fito da shi a baku uzuri, a ce to Malam Albani ya yi kuskure, ya yi magana biyu, ya ce ya yi kuskure, ko ba ka bane?
Gaskiya ne.
Sai a ce to Allah gafarta, ya ce Allah gafarta masa, ya yi kuskure, ya yi magana biyu masu dukan juna, masu karo da juna. To amma ba ku fito, in dai har abin da ka faɗa cewa suna wannan iddiyayi din, in abin da ka faɗa haka ne suna wannan iddiyayi din, kai ta ina ka ji wannan suna faɗan cewa yayi wani magana bayan wannan? Kai ta ina ka samu wannan labarin?
Source mu ne daga Kaduna, wai na cikin argument Aka tafi da shi a wato kotun, kaman ina akwai wani tsari na is different.
Daga Kaduna?
Sai sa in dai haka nan ne dai gaskiya ya kamata a fito da shi publicly.
A fito da shi.
Kamar yadda aka ji wannan bakinsa ne karara ya faɗi.
A fito da shi. A bakinsa ne.
Ka gani ko?
Sai a fito da wancan tsarin a gani.
Gaskiya ne.
Yes.
Gaskiya ne, domin da ba fito da wannan ba, kan wannan ga al'umma za su yanke hukunci wanda aka jinga.
Gaskiya ne. Kansa za a yanke hukunci.
Gaskiya ne.
Yi abin da aka samu da shi ke hukunci, ba hukunci akan abin da ba same shi ba. Ba hukunci. Yawwa.
Dakta, wato wannan wakafin ga in aka shirya shi, shi aka sa hannun wani ya duba shi, mai shin yana da dama ya warware tsarin da marigayin ya yi wanda aka sa hannun shi yanzu, ko dai ko wane ne ba mai sakewa?
Na'am.
Kwamitin da suna su sake tsarin, ku ce kaman za su ba 'ya'yan shi maybe wani abu, ko dai a'a, shi yanda ya aje nan ba mai sakewa?
Idan ya ba su suka ga maslaha, za su iya fito da tsari da ci gaba da zai ba da ci gaban wannan abu. Misali, makarantar in ya batta, misali ya batta hawa biyu ne, za su iya mai da ita hawa uku, za su iya mai ta hawa huɗu, za su iya gina masallaci a ciki, za su iya ɗaukan malamai a ciki, su kawo tsare-tsaren wadda shi lokacin da ya batta babu waɗannan abubuwa na maslaha, wannan ya halatta. In kuma su sun ga a tsarin su za su taimaka ma iyalansa, za su iya taimaka masa, amma ba tare da iyalan ne suka zo suka nuna suna da haƙƙi ba. In iyalan ne suka zo suka nuna suna da haƙƙi, to an warware maganar safa da ya ce kansu sa baki ba, an warware. Amma in ganin su ne a babi ne ya kamata suka taimaka musu, kamar yadda kowane musulmi ya halatta a taimaka masa, ba su kaɗai ba, daidai ne, babi na insani ne, daidai ne, amma ba wajibi bane kuma ba haƙƙin su bane. Ba su da haƙƙi, ba su da wajibci a taimaka musu. Amma in babi na insani na kyautatawa ne, kamar yadda kowane musulmi za a iya taimaka masa, za a taimaka wa marayu, za a taimaka wa gajiyayyu a kuɗin wannan makarantar inda yaddan kwamiti ɗin wannan su ma da iya musu haka. Amma a ɗauka cewa taimaka musu su saboda 'ya'yan Albani ne, a taimaka musu wajibi ne, wannan babu shi. A bari a taimaka, haƙƙin su ne a taimaka musu saboda 'ya'yan Albani ne, babu shi. In an yaka an warware wakafinsa, an warware tun da ya fito ƙarara ya ambaci wannan. Ai shi ya san gidan nasa, ya san iyalan nasa, akwai dalilin da ya sa yi wannan. Ai da ilimi ne ya sani da ya ce kansu sa baki. Kai gidanka, kai baka san familin ka ba, baka san iyalanka ba.
Ka san su.
Ƴaƴanka baka san su ba.
Ka san duka.
Ai akwai dalilin da yasa kaga ya ce kada su sa baki. Shi ya san abin da yake gudu. Shi ya san abin da yake gudu. Ai ƴaƴansa ne, ai iyalansa ne, ya sani.
Gaskiya ne. Dakta, wato
Yanzu ni da wasiyar da na yi, da wakafin da na yi, ai na lura da ƴaƴana da iyalaina, ni ma na lura akwai abin da tunani na yake bani. Nake cewa in an yi kaza, abu kaza zai faru, sai na yi avoiding ɗinsa. In na yi kaza, abu kaza bayan raina za a iya zuwa ana fitina, sai samun gyara shi. Saboda me? Na san halin kowa, na san kowa. Sai sa In ma wani abu ne na yi wasiya za a yi shi bayan bana nan, akwai wanda nake ɗorawa, ba fa wakafi ba fa, wasiya nakan ce kai wane, na sa sunansa, shi ma bai sani ba, sai bayan na rasu da gani in har na riga shi. Saboda me? Kowa na san halinsa. Saboda kar a zo a samu matsala a tsakanin su ya su family. Saboda kowa da irin halinsa. Kuma ya kamata mai gida a ce ka fahimci halin iyalanka. Ya kamata a ce ka fahimta. Na Mr. Fado.
A Dakta, akwai waɗanda kuma suke yadawa, abu ɗaya suke yadawa cewa ai ya sake ta, ai ya sake ta, eh, shi ya sake ta. Wannan maganan wasu na ga kaman ana so a tuzarta matan ne, ana so a kaskata da ita ne. A ya kamata magana separate a matsayinta na umman yaya tara, suna ga kaman tana deserve respect, domin yanda wasu suka doki abin kamar an saka izgilanci ciki. Me za ka gama waɗanda?
Mr. Fado.
Na'am.
Idan wasu sun yi bisa izgilanci, bai dace ba. A musulunci ba da izgilanci da ba'a ba, amma kuma ita ta buɗe ƙofa. Me yasa ita ta buɗe ƙofa? Ita ne ta zo take bayani tana cewa ita ce uwar gidan Albani, suna da 'ya'ya tara tsakani ta irga. Duk bayanin nan da ta yi ba ta fito ta ce fa sun rabu ba tsawon lokaci tun kafin yana da rai. Gano cewa sun rabu ɗin shi ya kawo suke irin wannan. Ai da ya kamata ta zo ta ce a'a, ni marigayi Albani tsohon mijina ne, Allah sa mun rabu tun a baya, shikenan ta wanke kanta. Amma bayanin da take ba za ka taɓa fahimtar cewa ba ya mutu ne da igiyan auren su tare ba. Ba za ka fahimta cewa bata ma yi masa takaba ba. Ba za ka mata fahimtar cewa ma bata ci gadonsa ba. Tana ga sai ka ɗauka kaman gaba ɗaya da ita ne aka taru aka cuta. Alhali ba ta da haƙƙi a dukiyarsa, ba ta da haƙƙi a gadonsa. Sun rabu tun kafin ya mutu tsawon lokaci. Me ya saka me ya sa bakinta? In 'ya'yanta ne, duk 'ya'yanta baligai ne, wasu ma suna gidan miji, wasu kuma mazaje ma sun yi aure. Su ya kamata su nemi haƙƙinsu. Ke ki fito ma bai taso ba kwata-kwata. Kuma ki zo kina ƙaryata ɗanki a social media a duniya, kuma kin ce kun yi sulhu. Wannan kai abubuwan fa babu kyau ne ba. Ta fa yi kuskure kawai. Ta yi kuskure kawai, ta nemi Allah gafara. Ta yi kuskure kawai. Duk wanda kuma bai gaya mata, duk kuma wanda bai gaya mata wannan ba, ba masoyinta ba ne. Duk wanda bai ce mata ta yi kuskure, wallahi ba masoyinta ba ne. Shine gaskiyar magana.
Ya kamata ya gaya mata ta yi kuskure.
Ya gaya mata ta yi kuskure. Frankly speaking, ta yi kuskure. Ta yi kuskure.
Ta dakta, matsayinta na matan shi da suka Na'am.
Shi kansa ma, kana ji ko? Yawa, shi kansa kuma shi dan nata ma, wane ne, Abdulrahman?
Abdulrahman.
Shi kansa ma akwai kuskuren da ya yi. Kwata-kwata wannan bayani shi ma bai kamata ya zo da shi social media ba.
Bai kamata ba.
Shi ma tukuna bai kamata ba. Bai kamata ba. Bai kamata ba. Kwata-kwata bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Ko da abubuwan da ake faɗa ake yaɗawa ya saba ma abun da ka sani, to kar ka fito da social media, ka bari. Kuma ni shugabannin makarantar Mr. Da ake ce ba su yi magana ba, wallahi na ji daɗi da fito suka yi magana ba. Domin da sun fito sun yi magana, sai abin ya zama kamar wani fage ne kuma na faɗa. Su zo yau yi mana dai zama fage ne na faɗa, su zo su kare kansu, ɓangaren wancan su fito su ma su kare kansu, wannan ya karyata wannan, wannan ya karyata wannan, makiya suna dariya. Da haka shirun nan da suka yi, ni wallahi ya mun daidai, sun yi dattako. Ɗazu ina jin kamar ko an saka Farfesa Sagir Asgar ne, wanda ga dukkan alamu bayanan da ya yi shi bai daɗe ba, dan yana cewa 2000, yana cewa shekara 10, ka kenan bai daɗe da yinsa ba. To duk maganan da ya yi bai taɓa wancan ɓangaren ba, kaga ya yi dattako. Wala hakan da ya ni ya mun daidai, bai taɓo ba. Don bai kamata a ce su suna faɗa, su suna faɗa ba, makiya za su samu daman dagula abu. Shirun nan da suke shine daidai. Allah ya san manufansu, in sun yi kuskure ya sani, zai musu hisabi akan komai, amma mutane ba abun da za su yi musu. Yawwa, shirin nan shi yafi. Ai na ce maka ni kaina wallahi in ba da wannan kuskuren da na gani karara ba, da ba zan ce komai ba. Domin ta yi magana tawa, wani kuma ya sake fitowa ma ya ce a bari ya mai da raddi, bari ya kaza, kaga za a sake fito A ja kuma a tafi, kuma an sake dagula abun.
Na'am. Na'am.
An ci gaba da tattauna matsalar kenan.
Har a fito da wasu abubuwan da ma bai kamata a fito da su ba kuma. Wannan shine, Mr. Fuadu.
Dokta, wato Dr. Tawhidi, matan nan ita uwar gidansa da suka rabu. In ta ce ita sun rabu ko in ba ta ce sun rabu ba, wani bambanci zai yi cikin wannan abu? Da wasu na gan kaman in ta zo ma, ko da taimako ta zo nema ma, ko da ta ce sun rabu ko ba su rabu ba, ba bambanci. Wani bambanci ke ciki?
Yawwa, na farko in ita ne take neman taimako, misali a ce a makaranta, idan ta cancanta a taimaka mata kamar yadda kowane musulmi ya cancanci a taimaka mata, a taimaka masa, babu laifi a taimaka mata. Amma illar da ke ciki da bata nuna sun rabu ba har ta zo take kuka, to wasu su suka ɗauka cewa ita an zalunce ta ne. Sakamakon an zalunce ta ɗin nan, sai ya zanto ana tsine ma wancan ɓangaren, ana ma tsine ma ɗanta cewa ya haɗa baki da azzalumai, alhali ita bata da wani haƙƙi a ciki, haƙƙi na 'ya'yanta ne. Kaga jama'a ba san wannan ba, ɓoye wannan da ta yi illa ce da bata nuna cewa ba sun rabu ba fa, bata nuna cewa bata da gado ba. Yau ko da makarantar nan a ce Albani bai yi wakafinta ba ko bai wakafi ba, ba ta da haƙƙi a ciki ko bai wakafi ba. Saboda me? Ba ta da gadonsa. Abin da ke sa gado aure ne, an rabu. To me nata? Ta zo tana sharara kuka a duniya, har wasu suna tausaya mata, suna tsine wancan ɓangaren akan wani haƙƙi? Tsakani da Allah fa, akan wani haƙƙi?
Dakta, ba ta represent 'ya'yanta domin sun ba ta izini ta zo ta saya musu, ba za ta fito ta saya musu ba?
Ta fito ta kwaye fiskanta cewa tana wakiltan 'ya'yanta ne? Ai ɗa namiji, arrijalu qawwamuna 'ala nisa, kiwama a wajen namiji yake. Su ya kamata ma su wakilce ta a matsayin ta ɗin na shekarunta, in an danne mata haƙƙi ma su 'ya'yanta maza su ma suna har ta kai su ma suna da 'ya'ya, su ya kamata su hakko mata, su kwato mata. Amma ba a matsayinta na mace ita ne za ta fito a duniya tana kuka, wai kuma da sunan in ma su suka wakilta ta, ta fito tana nema musu haƙƙi ba. Wannan kuskure ne. Kuskure ne, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne.
Bisa yanzu kana ba da shawara su duka su riƙa maganan nan gida, su bar fitowa kan social media.
A mai da magana gida, a mai da magana gida, kar ta sake fitowa waje. Kuma in suka bari ta sake fitowa waje, to mu ma da musu Allah isa, sun cutar da mu. Mu ma da musu Allah isa, sun cutar da mu. Amma wannan shine karo na farko, su mai da maganan nan gida. Kar wani ya sake fitowa social media ya sake tattauna wannan. In son samu ne, wancan da aka yi ma duk abi a janye su. Kuma su fito su ce bayan sun janye, su ce in ma wani ya yi downloading, in ya sake amfani da shi, su ce ba su yafe masa ba, tunda su sun janye. Abin da ya kamata su yi, ce duk wanda ya sake fitowa,
gaskiya ne.
Ce duk wanda ya sake fitowa ya yi playing din wannan abun da muka faɗa, to muna neman haƙƙin wurin Allah, tunda mu muka fito da shi ko mun janye, mun gane kuskuren mu, ka sake yin wata magana kan wannan, shikenan. Amma su fito sake yin wani sabon magana, uwa ta yi, ɗiya ta yi, ɗa ya yi, wani ma wadda abun bai shafe shi ba ya yi, sai mu tozarta mu ne gaba ɗayan mu, tozarta mu ne. Kuma muna da haƙƙi a kayi, muna da haƙƙi. Na'am.
Doctor, wasu suke saurara Kibla FM da suke da niyya suna gan kamar wai ya kamata a gan laifin waɗanda suka bari wannan kuɗi da bai da wani yawa a wurin makarantar yi zama abin da yake ya kawo wannan cece kuce. Ya kamata su masu ido sun bayar, ko da su dai wai wani ya volunteer ya bayar. Dakta, irin wani abu hakan ga mutum cikin almajiran kana kamata ido ka ce kai kaya da ba wakafin ya ce kara, kai a matsayinka na almajiri malamin za ka ba iyalansa wannan kuɗin nan domin kawai komi ya shiru. Ana haye haka?
Ana iya yi, abu ne mai kyau wani ya voluntary ya biya. Amma abin da mu muke jin tsoro mu, kada ya mai da 'ya'yan Albani da iyalansu zama 'yan kwaron, su yi amfani da wannan dama sanuwarsa Shahararsa, nagartarsa, su riƙa zuwa suna roƙe-roƙe. Mu abin da duk muke jin tsoro kenan, sai ake ƙoƙarin toshe wannan ƙofa. Amma ba almajiran Albani ba, yau kowa a duniya yana dama ya taimaka musu ganin damansa, ba tare da su suka roƙa ba, ba tare da su suka nuna damuwarsu ba. Ai akwai waɗanda suna taimakawa ta ƙasa ɗin. To amma mu abin da ba ma so a ce ga 'ya'yan wani malami yara sun koma bara, suna korom, suna nuna son duniya. To wannan shine abin da ba ma so, shi muke ƙoƙari a toshe.
Dakta, wasu kuma wai a wannan magana da kuka yi faɗiwa, dakta ya yi magana cewa wai me yasa suka fara fira da Abdurrahman. Dakta ya bayani ya ce wai kuskure ne ya zo ya soma wannan magana, domin shi ya buɗe anyan nan. Wai kuskure ne. Kuma dakta, kaga su kuma makaranta ya kamata in akwai wani magana da ya gano wannan, kaga kara a bari dan malamin yayi, domin yayi indan yayi wancan in wansu kuma sun faɗi shi, a bari wani neutral party wanda yake ba shi wani ɓangare, ba dan malami ba ne, in shi yayi magana, ka gani wancan nan ba su lokaci kaman ya kamata su fito da wato kayan daudan nan waje, family laundry na za wanki, ka gane?
Ai Mr. Fado, Mr. Fado, kana ji na?
Na'am.
Kwata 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 bai kamata wannan matsala ma fita fito waje ba ne daga kowane ɓangare. Ɓangaren malaman makarantar ne, ɓangaren familin Albani ne, kowane ɓangare. Kai a kai ta kotu ma tukunna kuskure ne, tona asirinmu ne. Kai ta kuma kotu tukunna. A tsaya a farfajiyar kotu a ce yau Albani gashi ya baro. Kai wato Mr. Fado, mu nemi Allah tsare mu daga sharrin kuɗi.
Na'am, doctor. Amin, amin, gaskiya ne.
Yau Malam Jafar, Allah ji kansa, da ke kaga bai bar komai ba, bai yi wakafin komai, bai bar kuɗi ba.
Amin.
Kaji an samu wannan a familinsa?
Kudi, kuɗi.
Kaji an samu?
Ba ko ba mu jin komai sam, shi za buga.
Wallahi, wallahi, wallahi kuɗi fitina ne, kuɗi fitina ne. Dan wannan Albanin fa da ya bari ho makarantar nan da ta tsole mutane idanu, ita ce ba duk ta kawo waɗannan abubuwa. Yau da babu ita, da je kotu, da babu ita zaka ji wannan. Ita ce fa, ita ce ta tsole idanu. Ana ganin kamar wani abu ake samu. Shin kuɗin da ake dan samu a makarantar nan, da me ake biyan malamai? Da me ake ci da yara? Da me ake gyare-gyare? Da me ake?
Ya salam, ya salam.
Da me ake?
Wannan ya
Kaga makaranta ta? Kaga makaranta ta wajen hawa uku ce?
Gaskiya ne.
Akwai nursery, akwai primary, akwai junior, akwai senior, akwai NCE. Degree program an yi kusa a fara. Wallahi, wallahi, a wannan watan ma sai da na cika albashi aka biya a jihuna. Sai da na cika. Saboda me? Kuɗin da muka saka fa duk lokacin, tun lokacin aka buɗe 4,000 ne, 5,000 a tam. Wannan karan ne ma tukunna ganin abin ya kai a yadda ya kai, aka mai da shi 10,000. Yanzu wannan ka zo kana faɗa kan wannan makaranta, kaga ga dai gini ya kai gini. Ka san nawa ake samu a cikin makarantar da zaka zo kana faɗa? Makarantar da sai na cika a jihuna biya albashi na malaman. To yau wani ɗana ya zo yana faɗa kan me zai faɗa? So gaskiyar magana, mutane su ji tsoron Allah. Kada abun duniya ɗauke ran mu zo mu ta faɗa kan abun banza. Kowa haka ya zo, bai zo da komai ba, ba zai koma da komai ba. Mu daina ɓata kanmu lokaci kan abun duniya. Mu daina ɓata kanmu lokaci. Muna cin mutuncin junanmu.
Wakafi ana yin shi da dabbobi? In ka yi wakafi na dabbobi, ya zai aiki? In
Duk wani abin da yake dukiya ne ko abun amfani ne, ya halatta kai wakafinsa. Za ka iya ware dabbobi, ka ce madaransu a riƙa shayar da marayu ko talakawa, ko idan sun aihu a sai da 'ya'yan a ci da marayu, a ci da talakawa, ko kuma idan sun aihu a raba ma waɗanda ba su lahiya su yi lahiya da su. Ko wani ya aihu bai da ragon suna ko bai da abun suna, a bayi suna da shi. Ga sunan abubuwa da kai, duk wani abun amfani dai wanda shi ta halatta a mallake shi, ana yin wakafi da shi. Ko me bidon suna.
Da za mu yi wannan shiri, wasu suka ce mini wai Brother Fuad, wai wakafin nan ba shi cikin Ƙur'ani, wai kuma Tsarin sunna kuma akwai wani magana shakku kan shi. Dakta, menene gaskiya wannan magana?
Ɗauka kamar da suke faɗa, ko da ƙarara babu shi cikin Ƙur'ani, ko da ƙarara a yadda suke faɗa, balle ma akwai shi, malamai sun tabbatar akwai. To in akwai a sunnan manzon Allah, akwai a hadisi, ai magana ta ƙare.
Kare.
Ai ta ƙare. Manzon Allah ba shi ke fassara Ƙur'ani ba?
Shine.
Ba shi ke fassara ayoyi ba?
Shine.
To in ya ce akwai shi fa. Wannan daras shirin na fara da farko da hadisin manzo Allah yake cewa idza matal insanu in qata amaluhu illa min thalathin. In dan adam ya mutu ayyukansu duk sun yanke, sai ya ce sai abubuwa uku su ne ba su yankewa. Sai ya ce sadaqatun jariya, sadaka mai gudana shine waƙafi tun daga rayuwar mutum har zuwa bayan rayuwarsa. Yace ko ilimin da za a amfana da shi, ko kuma ɗa da mutum da ya bari salihi ya riƙe wa babansa addu'a. Wanda ya ce babu waƙafi, wannan ai kaga akwai matsala tare da shi. Sai dai mai tatsina ne kuma in dan mai tatsina ne wannan kuma ka san su dama, ka san su. Wannan ba layin su muke ba. Ba layin su muke, ba layin su ba ne, yawa. Muna magana ne da wanda suke yarda da sunna. Na'am.
Yanzu wasu suka ce wai dun da abin da yake ya faru, suna da niyya za su yi ma wato iyalan malam alkhairi. In su yi wannan alkhairin ga, menene effect shi kan wakafin da? Domin wakafin ya kawo wannan magana duka, ya sa wasu suke yanka ma'a ya kamata su help su. In suka je ahead suka help shi kuma ya impact wakafin kenan kuɗi wannan it's out.
Ah, bai shafi wakafi ba. In an taimaka musu abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau. Yawwa, abu ne mai kyau an taimaka musu, ko bai shafi maganan wakafi da shi Sheikh Muhammad Awal Albani da yi ba, bai shafe shi ba. Abu ne mai kyau a taimaka musu, amma mu dai abin da muke ta gujewa, kada ya mai da su 'yan kwaram. Kada kuma ya sa don wannan dalilin aka taso da wannan matsalar. In ka fahimce ni.
Na gane.
Kada dama saboda irin wannan ne aka taso da wannan matsala ɗin. Bari yi wata magana da kila in ba don wannan tambaya da kai ba da ba zan taso da ita ba. Akwai wani ɗalibi na, Injiniya Haruna Adamu As-Salafi. Bayan ya fitar da wani saƙo, sai ya sa akawun ɗinsa cikin a taimaka ma ita wannan 'yar Albanin, ko ita ne ta kira shi ko ɗan uwansa ne, something like that, da ban tabbatar da wane ne ɗaya ba, ko 'yar ɗan uwanta ne ya kira shi ko ita ne, shin wai an damfare ta miliyan 10 ne, sun biya miliyan 5, saura miliyan 5, kuma sun nemi makaranta ta taimaka musu, ba a taimaka mata ba, har za a kai ta kotu ne ko za a kai ta wajen 'yan sanda ne, abu dai makamancin haka. Shine ƙoƙarin sana da na gani sai na yi na kira, na ce masa ba kai ne ka cancanci ka sa akawun ɗinka a taimaka mata ba. Na ce ka da miliyan 1, in aka ce miliyan 10 aka taimaka maka da yau idan wani ba aka baka miliyan 1, in wani ce miliyan 10 aka baka, kana da abin da zaka kare kanka? Kana da shi? Ya ce bayi da shi. Na ce kuma wa ya cancanci sa akawun nan ba nasa, ko ɗan uwan nata da ya gaya maka ko ita? Amma kai ka sa akawun ɗinka, ka yi involving ɗin kanka cikin fitinar da ba za ka iya kare kanka ba. Kai maza ka je ka janye akawun ɗinka, ko muka gaya ma ɗan uwanta da ya saka ka, da ya gaya maka wani labari, shi ya sa nasa. In ya ƙi ya sa nasa, to ka ce kai ma ka janye naka.
Very good.
Kaga abin da ya faru? Ya zo ya janye. So waɗannan abubuwa idan akan maganin wannan kafi ne sai aka taimaka musu, eh, ba dai bai shafi wakafin Muhammad Awwal ba. Ba laifi a taimaka musu, amma dai kar ya zama hanyar neman kuɗi kuma, kar ya zama hanyar ƙarya kuma. Yawa, mutum bai asara ba ya ce ya yi asara, Allah ya sauwaka, ko kuma asaran ba ta kai yadda ake tsammani ba, duk wannan bai dace ba.
Gaskiya ne.
Kawai abu mafi kyau dogaro ga Allah.
Aini kuma dakta, wasu kuma sun ce mini, sun kira ni a Cable FM, suna so su yi taimako, amma suna so ni kawo account number na. Nace musu la.
Karka yadda, kar ka yadda.
In wani abu ma ne, ita matan za a nemo ta ba da account number.
Ita ta ba da account
ɗinta. Mata taimako, amma ni ba abin da zai biya nomo.
Ta gani wannan ne abin ba.
Ai yanzu ma in za a taimaka, kana ji ko? Ai ba wa matar za a taimakawa ba.
Na'am.
Ita wadda aka ce ta yi asarar. Amma ni ina son, ana ji ko?
Muna ji.
Ina son ita wadda ta yi asarar ita ma a bincike ta. Shin su waye suka cuce ta ne? Su waye su? A ina suke? Kuma nawa ne hakikanin suka cuce ta? Kuma tsawon wani lokaci ne suka cuce ta? A waɗannan kwanakin ne ko ya ɗau lokaci? Ya kamata a bincike ta.
To share details.
How long?
Convince kamar abin ya faru.
Ya convince ɗin mutane cewa gaskiya ne, eh, an cuce ta 10 miliyan. Sun biya 5 miliyan, saura 5 miliyan. Dole a bincike ta ta wani hanya. Kuma lokacin da ta fara wannan sana'a ɗin, tana da ilimin wannan sana'a ɗin? Wa ta shawarta a kai saboda gaba? Wa ta shawarta cikin 'yan uwanta maza? Cikin familin su wa ta shawarta? Duk wannan ya kamata saboda gaba ne, ana toshe kofan gaba ne.
Gaskiya kama wasu kuma su gane yadda aka yi musu, wani kuma protect
Saboda kar wata mata zo ta Don ba zai yi kawai mutum ya zo ya ce an cuce shi kawai riƙa ɗaukar taimako ana bashi ba. Sai an bincika abu ya tabbata.
In ba ka ba Najeriya mun ci wuya, an fito muna kullum.
Haba kai kuwa, haba, haba.
Ya Allah, ya Allah.
Balle mutane akan kuɗi, ta ga mutum akan kuɗi yayi ƙarya, akan kuɗi yayi yaudara, akan kuɗi ya ci amana, akan kuɗi ya saba alkawari, duk gashin akan kuɗi yayi 419. Kuɗi me ba su ai? Kuɗi sun zama musiba. Innama amwalukum auladukum fitina. Allah ce da dukiyan ku da ku fitina ne, wannan fitina ne, jarrabawa ce. Haka a bincike ta, a bincika. Kuma ni abun ma da ya dame ni, da aka ce miliyan kaza, miliyan kaza, amma da ma'aifiyan ta zo na da kuma ta je neman taimakon wasu ana cewa wai 450,000. Har ma take cewa wai wani ya ba, ya kira ta ya ba ta wai 450,000, har ta yi farin ciki ta ji daɗi duka. To shin ni ban gane wannan abu ba. Kaga waɗannan abubuwa dole a bincike a kai.
Wai surukinta kenan.
Wai surukinta. To dama kuɗin 450,000 ne ko a wani ɓangare ne na payment? Kaga ya kamata wani duk a yi bayani. Ɓangare ne na wancan miliyan 5 ɗin, ko ɓangare na miliyan 10 ɗin, ko kuma ya aka yi ne, ko a daga cikin waɗanda ta karɓi kuɗin waɗansu ne suka matsa mata cewan dole ta ita a biya ta, a fitar da ita. Kaga duk wani ya kamata a yi bayani.
Gaskiya zan su da ni tambayan da zai ma bawin Allah na shine wannan adadin kuɗaɗen da aka bata, in ya kai adadin abin da ta je nema daga Darul Hadis, to me yasa bayan ta samu kuma ka fito da magana?
That's right. In dai ta samu, me za ka fito da magana?
Ka fito da shi in dai an samu adadin.
Gaskiya ne.
Da me yasa ka fito da
An samu wani bawan Allah ya bayar, to me yasa ka fito da maganar?
Shine question.
Me yasa?
Ta answer.
Ah, ni ina ganin wannan tambaya is menene, is unanswered question.
Ba da amsan shi.
Tambaya ne ba ta da amsa. Hawa gaskiya.
Ya kamata.
Allah sauwaka.
Dr. Tauhidi, mutane gaskiya wasu na kewanka, suna ta kira na, suna ta fitina na. Na ce ta su yi haƙuri, in dai bai damunka ka su ji ka ji muryan cikin su uku domin hankalin su ya kwanta kuma.
Wallahi mai Safadu, mutane da yawa suna ta kewa na, wato bana dan jin daɗi ne, ka sani. Kuma ina buƙatan treatment, ina buƙatan hutu, su ya haƙuri, yawa sai mun addu'a dai Allah ya bani lafiya kawai shi ne.
Muna Muna addu'a.
Na gode, na gode. To addu'a Fadu, ina maka addu'a. Allah ya tsayar da kai, Allah ya tsare maka gabanka da bayanka, Allah ya tsare mu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب. Sai wani karo kuma. Isa Fadu, na gode, na gode, yawa yawa.
Kun ji Dr. Tauhidi ya yi magana, kuma bambancin maganan Dr. Tauhidi da abin da sauranmu za mu faɗi, shi nashi yana zuwa da bayani ne, wato talle malami. Shi yasa ya zo da karatun nan ya kawo maka aya ko koyarwar manzan Allah, kaga gashi gashi nan, then it is what it is, shi kenan.
Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma wancan ɓangare da suke da wani evidence, wani hujjoji wanda kamar yanda Dr. Tauhidi ya faɗi, wai she an ji wani hujja da zai ci karo da abin da aka ji a bakin marigayi Sheikh Muhammad Awal Albani, sannan za a ce kamar to an kawo magana biyu kenan, sha duba wanne ne ya yi farko, wanne ne ya yi na ƙarshe. To wanda aka yi na ƙarshen nan shi za a yi, in aka authenticate shi za a yi aiki da shi. Amma inda babu wanda zai buge wannan nan, wai maganan da ya yi na shi kenan, kan shi kamata a yi mishi adalci, a bar tsari na yadda ya shirya bin shi. Domin mutum shi ya yi wakafin shi, ya shirya shi sarin wai ba ka sake shi. Inda ni ban taba jin wannan audio nan ba, ban taba ji ba wanda aka Dakta ya buga ga muryan shi. Ko da yake batun shashanin wakafin nan, wani tsari ya kai da shi da sauransu, ba mu shiga wannan ɓangare ba. Amma abin da na ji da kunni nan gaskiya tsarin nan inda ba wani abu da za a kawo da ya ci karo da wannan da za a nuna kamar shine the most recent one da ya yi kafin ya bar duniya. Dr. Tauhidi ya ba da advice waye ƙoƙari a bar abin nan yadda bawan Allah ya bar abin shi. To shi ne mafi alkhairi, to shi ne mafi alkhairi. Iyalan Sheikh Albani, Allah ya hada hankulansu ya kuma make things easy for them. Yana da very difficult. Hey, addu'a mai musu, amma doctor wasu ƙoƙari wani abin da bai kamata ba kasu fito da shi. Ya yi ma ɓangarorin duka nasiha, ya ce in suka buɗe to an shiga, in suka buɗe an shiga, kowa samu na fada. Amma suka kulle yanzu nan suka koma da maganan nan gida, wo shi ne mafi alkhairi. Sunana Fuad Umar, na fata kowa ya huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.